Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Budurwa 'yar shekara 18 ta mutu a hotel ɗin jihar Yobe bayan lalata da wani. Wata budurwa matashiya 'yar shekaru 18 ta mutu a wani hotel da ke Damaturu, jihar Yobe. 'Yan sanda sun kama wani mai suna Dr. Elbash Muhammad Ibrahim da wasu mutane huɗu da ake zargi kan lamarin. Premium Times ta rawaito cewa abin ya faru ne ranar Alhamis ɗin da ya gabata.
Da hankalinmu da tunaninmu mu yaƙi harkar shaye-shaye in ka ga mai.
Kakakin 'yan sandan jihar Dungus Abdulkarim ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an kai gawar yarinyar zuwa asibiti don tabbatar da sanadiyar mutuwar tata.
Sare.
Da hankalina da tunanina, me zai saka in yi shaye-shaye?
Elbash ya je hotel ɗin ne inda ya nemi a samo masa budurwar da za su kwanta tare. Wani ya je kawo masa yarinyar, ya ce ya tashi da safe sai ya ga yarinyar nan tana wani irin abu, ashe ta yi shaye-shaye ne. Shi ne ya kira waɗanda suka kawo masa ita, suka riƙa ɗura mata madara, amma daga nan sai ta mutu.
Maza da mata sun kama hanyar shaye-shaye, abin takaici mafi.
Elbash ne ya kai kansa wajen 'yan sanda, inda su kuma suka kama shi da waɗancan matasa guda biyu aka fara bincike. Sai dai hukumar 'yan sandan ta bayyana cewa sun gano yarinyar shahararriyar 'yar ƙwaya ce.
Magana kuskure ce, mu kula mu gane yan uwa, dogaro ga Allah.
Yanzu haka dai Elbash Muhammad yana hannu da kuma mutum biyu waɗanda suna daga cikin waɗanda suka kawo masa wannan yarinya, wanda azal kuma ta faɗa musu. Duk da kasancewar Elbash ya kai kansa wajen jami'an tsaro ya zayyana musu abin da yake faruwa, a yayin da kuma a yanayin bincike aka gayyato waɗanda suka kawo yarinyar, su ma aka gayyace su kuma suna riƙe yanzu a hannu ana ci gaba da bincike, domin an miƙa gawar yarinyar zuwa asibiti domin tabbatar da sahihin abin da ya hallaka ta ko kuma ya kashe ta. Duk da kasancewar a binciken dai jami'an tsaro sun gano cewa yarinyar cikakkiyar 'yar shaye-shaye ce, wato 'yar maye wacce take ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, amma dai hakan ba zai ba da dama ga sakin waɗanda ake zargi ba face sai yadda binciken likitoci ya tabbata.
In za ka sassaka ramin mugunta, ka sassaka shi daidai kai idan da.
To babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya bayyana mai gaskiya a cikin wannan al'amari. Ita kuma rayuwa abar tsoro ce a koda yaushe, don haka mutane su kiyayi shiga al'amarin da babu ruwansu, wato su daina saka kansu cikin wani al'amari da bai jiɓance su ba, domin za ka haɗu da wata ko wani wanda yana kan gaba wanda ƙalilan yake jira ya tafi barzahu, kai kuma azal in ta faɗa maka garin shige-shigenka cikin ta'ammali da al'amuran da bai shafe ka ba, sai ka afka kanka cikin uku ka kasa fita. Allah ka tsare mana mu, amin amin.